Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Don Tuwon Gobe. Hausawa suka ce akan wanke tukunya. Daga nan kafar talabijin mai taken idon ku a ko'ina, tare da ni Jamilu Abubakar Isa da na saba gabatar muku da wannan shirin a kowane mako a rana mai kamar ta yau. A yau za mu duba wato maƙwabciyar jihar Zamfara, maƙwabciyar Nijar. Waye tunani ya cinki wannan jihar? Bari dai in faɗa muku, insha Allah yau za mu tattauna game da abubuwan da suka shafi sha'anin mulki da shugabanci da walwalar jama'a da dai sauransu, musamman a jihar Katsina. Muna tare da babban baƙonmu na musamman da za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci. To muna tare da babban baƙonmu na musamman da za mu tattauna tare da shi, wato Hamisu Raji 'Yan Tumaki. Masu kallon mu, kafin mu shiga gadan-gadan a cikin shirin, a ɗan dakace mu, idan mun dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, kamar da na sanar muku, sunana Jamilu Abubakar Isa da ke jagoranta wannan shiri na Don Tuwon Gobe. Yau za mu tattauna da wato Hamisu Raji 'Yan Tumaki, babban bakonmu na musamman daga jihar Katsina da za mu tattauna da shi mu ji me ake ciki a jihar Katsina. Malam Hamisu, mu ne maka barka da shigowa a daidai wannan lokaci.
Na gode, Malam Jamilu.
To Malam Hamisu, ai ya kamata mu shiga gadan-gadan a cikin shirin. Da farko ka gabatar mu masu kallo kanka kafin in fara aiko maka da tsaraba da nake tafe da ita. Ka san tsaraba ɗan jarida tambaya.
Gaskiya ne. To shi kenan, ina godiya. Kamar yadda ka faɗi dai, sunana Hamisu Raji. Kamar yadda ka ce, ni ɗan Katsina ne haifaffe, kuma zan iya cewa na yi rayuwa a Katsina, da dai yanzu ba a can nake zaune ba. Amma dai family da 'yan uwa da abokai kowa suna can zaune.
A Katsina ka tashi?
A cikin Katsina na tashi. Kuma har yanzu bai yiwuwa a wata 2 ko wani abu baka je gida ba. So saboda haka ni ɗan 'Yan Tumaki ne, ƙaramar hukumar Ɗan Musa.
Na'am. To wato Malam Hamisu, dalilin da ya sa muke so mu tattauna da kai matsayinka na ɗan jihar Katsina mu ji wani hali ake ciki a jihar Katsina. Akwai abubuwa da suka shafi sha'anin matsalolin tsaro, sha'anin taɓarɓarewar sha'anin kasuwanci, musamman saboda matsalolin tsaron da suke damun jihar, tana cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro. Abubuwa da yawa. Bari mu kalli wannan fuskar kafin mu je ga maganan walwalar jama'a da shugabanci a jihar Katsina, ana jin daɗi ko kuma ba a ji. Menene feedback ɗin jama'a game da gwamnatin jihar Katsina? Mu fara da wannan matsalar da tafi addaban mutane. Me ake ciki a jihar Katsina a halin yanzu?
Ok, to kamar yadda ka tambaya matsalar tsaro a jihar Katsina, gaskiya to sai dai a ce Allah ya kyauta. Amma dai matsalar tsaro abu ne wanda ko da ya yi sauƙi, sai ka ga sauƙi ne na ɗan wani kwanaki. Sauƙi na ɗan wani kwanaki ko kuma na wani ɓangare. To in dai har za a ce sauƙi aka samu na ɗan wani ɓangare ko kuma na wani ɗan lokaci ƙanƙani, kaga ba za a ce an samu sauƙi ta fannin tsaro ba gaskiya. Akwai fama da hare-hare da ake yi. Ina tunanin ko shekaran jiya kenan an kawo hari wanda aka kashe wasu manoma a ƙaramar hukumar Safana, wanda bai da nisa, wani ƙauye ne bai da nisa da garin da nake duka few kilometers, kuma aka kashe Daga 'Yan Tumaki.
Daga 'Yan Tumaki?
So gaskiya matsalar tsaro ana nan ana fama da ita, sai dai ka ce kamar yadda na faɗi ɗin zai yi sauƙi wani ɓangaren.
Kafin bayan ka baro Kankara ko kafin ka je?
A'a, in ka wuce dai gashi da suna 'Yan Tumaki daga Kankara kenan.
Eh, daga Kankara.
In ka wuce 'Yan Tumaki, to kana abin nan, kafin ka kai Dutsen Ma akwai Safana. To a cikin
Akwai marabar Safana inda ake lodin mota wannan kwana da za a shiga.
Much. Thank you. Nan a gashi nan. So kusan abin yau za a yi sauƙi yau, gobe can ka je haka. So gaskiya ba za ka fito kai tsaye ka ce gaskiya a halin da ake ciki yanzu an samu sauƙi ta fannin tsaro ba a cikin jihar Katsina, musamman yankunan da aka fi fama da su ɗin.
Waɗanne ƙananan hukumomi ne suka fi addabar fama da matsalar tsaro ko 'yan bindiga suka fi addabar su a iya abin da ka sani?
Abin da na sani kusan kuma kowa ya san shi gaskiya, tunda mafi yawancin labarai za ka rinƙa jin su. Amma ni zan iya cewa ƙaramar hukuma ta Ɗan Musa tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da ta fi fama da abin nan ɗin nan, wannan matsalar tsaron. In ka cire irin su Batsari, gaskiya dai Ɗan Musa tana ɗaya daga cikin epicenter na banditry, wanda gaskiya duk da dai yanzu dai a wasu gashin da suna za ka ringa jin da ɗan sauƙi-sauƙi, amma dai gaskiya ina ganin ko sati 2 ba a yi ba da aka shigo garin, cikin garin Ɗan Musan ma, Ɗan Musan, cikin garin Ɗan Musa.
Ainihin ƙaramar hukumar.
Ƙwarai da gaske. Aka
Har cikin local government ana
A wannan ai mai sauƙi ne, a cikin garin, a cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ɗin aka kashe mijin yayata, uwa ɗaya uba ɗaya.
Aka shiga cikin garin.
Tabbas.
Ƙaramar hukuma ba ƙauye ba, to ashe ƙauyukan da suke zagaye da ita ƙaramar hukuma su sun ma ƙila zama dalga.
Gaskiya.
Aka shiga aka kashe mutum a cikin gari.
Gaskiya suna yin
To ba ku da sojoji ne da ke tsaron gari da sauran jami'an tsaro, ko ya abin yake, ta ake samun irin wannan?
Gaskiya akwai, kuma zan iya cewa suna yin iya bakin ƙoƙarin su, tun daga kan sojoji da 'yan sanda da su wa'annan 'yan Sea-Watch ɗin, wanda shi mai girma gwamna ya wa'annan matakan tsaron da shi mai girma gwamna ya gabatar da su bayan zaɓen shi da aka yi, dama ya yi alkawari dai kuma ya yi ɗin. So bakin gwargwado suna bakin ƙoƙarinsa gaskiya. So amma kamar magana nan da ake cewa in dambu ya yawa bai Thank you very much.
Bai jin mai.
To akwai irin wannan, sannan kuma akwai wani lokacin da su 'yan ta'addan suke amfani da shi na wasu abubuwa da suke amfani da shi, irin abin nan da ake cewa harin sari ka noƙe.
Sai akwai wasu dabaru da suke
Yawa, dabaru da suke sai su abin nan ɗin su manipulating su, gashi nan da suna ɗin matakan tsaron sa su kawo hari ba tare, wani lokacin har su yi su gama ba tare da abin da an sani, tun da gari
Ba a samun bayanan sirri ne da za a ce har a shigo gari irin ƙaramar hukuma a ce an ɗauki an kashe mutum ma?
To
wani ba wani farmaki ma da aka masa, sun gama ayyukansu successful sun tafiya su.
Eh, to kaga shi wancan din wanda nake gaya maka din, gaskiya bai zai masa successful ba, dan an yi musayar wuta da su da jami'an tsaro, an kuma daɗe ana yi, kuma labarai da muka samu da dama an gaya mamu cewar su 'yan garin sun gaya mani cewar an samu an kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan da dama daga cikin su, kuma wato bai zama dai irin an yi nasara a shi wannan harin da aka kawo ma al'umma ƙaramin hukumar Ɗan Musa ba a wannan lokacin. Duk da dai na ji an ce an ɗauke wasu, amma su ma an masa ɓanna a yadda na ji. So saboda haka gaskiya ana yi, ana samu, musamman ma irin wa'annan lokutan ana samun ba ta kashi tsakanin su mutanen matakan tsaron da su kuma gashi nan da suna 'yan ta'adda.
Wato Malam Hamisu, zan so kai mana ƙarin haske da mu da masu sauraro gaba ɗaya. Me ya fi ɗaukar hankalin jama'a game da matsalar tsaron jihar Zamfara, a jihar Katsina, amin, jihar Katsina, me ya fi ɗaukar hankali game da matsalar tsaron, musamman yadda ake ganin gwamna na fitowa fili yana ta faɗin irin ƙoƙari da hubbasar da suke yi ganin an daƙile matsalolin tsaro, amma kuma abin kamar ana kai ma wuta bunu? Menene abin da ya fi ɗaukar hankalin jama'a?
Eh to, gaskiya shi ka san matsalar tsaro wani abu ne wanda kowa ya riga ya sani, abin nan ne da ake cewa a farkon shi aka sani ba a san ƙarshen shi ba. To kusan haka ne, lokacin da abin ne ya fara a hankali a hankali ya fara. Wasu da yawa ma ba su yi tsammanin abin zai kai haka ba. Shi wannan sabon gwamnan da ya zo, Dikko Raɗɗa, ya yi ƙoƙari na wajen ganin yaƙarsu shi ya zo ya yi, ba wai sulhu ba. Tsohuwar gwamnati ta yi ƙoƙari wajen ganin ta yi sulhu da su, wanda an samu nasarori na ɗan wani lokaci. Za a yi sulhu da su wani lokacin har wata ɗaya, wani lokacin ma ya ɗan fi, wani lokacin bai kai ba, sai kuma su dawo. Ka gane? So kusan wannan
A daidaita a kwashe kusan kwanaki 30 ba a ji an kai hari ko ina ba.
Yawwa, wasu ɓangarorin da aka abin nan ɗin aka samu gashi nan da suna shi wannan sulhun kenan. So an ɗan samu wa'annan lokutan da dama. To amma matsalar kuma wannan abin da wannan sulhun da ya haifar shine suna ganin cewar kamar su ɗin sun kai na in ba a yi sulhun da su babu yadda za a yi a samu zaman lafiya. Wato kamar ya ɗan ƙara masu irin wani girman kai na jin cewar Yawwa, na cewar
Da jin suna da wani kwarjini. da in ba da sahalewar su ba, ba za a iya samun walwala ba.
ba za a iya samun zaman lafiya ba.
So shi kuma wannan gwamna da ya zo, Dikko Raɗɗa, ya yi ƙoƙari gaskiya na cewar shi ba zai yi sulhu da ɗan ta'adda ba.
Ku a matsayin ku na ɗan jihar Katsina, kun goyi bayan Dikko Raɗɗa na cewa kar a sulhunta, a yi ta kare jini biri jini har radda al'amarin ya kai ƙarshe, ko yaya?
To gaskiya a wani ɓangaren zan iya cewa eh, haka ɗin. Sabida gaskiya tsakani da Allah, inda a ce za a yi sulhun na tsakani da Allah da su, su aje makamansu su daina, su daina ba tare da kuma ana biyan su kuɗi ba. Saboda in aka ce an yi sulhu da ku ana biyan ku kuɗi, akwai lokacin da za a daina biyan ku kuɗin nan. So kaga kenan za ku iya dawowa kenan. So sulhu za a yi da ku na tsakani da Allah, ku aje makami ku zo ku shiga al'umma, ai komai da komai lafiya lau. Ni ina ga sulhun da su zai fi gaskiya. Saboda idan aka ce kare jini biri jini ɗin yana affecting ɗin waɗanda ma ba su ji ba, ba su gani ba. Ka gane?
Wato sai in aka buga yau aka ɗan samu 'yan nasara da su, gobe su dawo su yi ƙazamin aiki.
Tabbas.
Jibi a sake zuwa a ɗan kai masa wani ɗan hari, gata su dawo su yi ƙazamin aiki.
Tabbas. To irin abin kenan gaskiya. So saboda haka gaskiya yin sulhun da su abu ne mai kyau idan za a yi sulhu na tsakani da Allah. Amman kuma shi wannan na tsakani da Allah ɗin da ba za su iya ba, ya sanya gaskiya ni a ɓangare na ɗin gara a yi kare jini biri jini ɗin har lokacin da za a kawo ƙarshen su. Tunda ana masa rauni su ma gaskiya. Ana masa rauni, ana gashin da suna illata su bakin gwargwado.
Malam Hamisu, matsayinka na ɗan jihar Katsina, ya kake kallon wannan matsalar tsaro da kuma ayyukan da gwamnati take cewa tana yi? Na yi maka makamancin wannan tambayar. Shi gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗɗa, kullum yana cewa sun yi iyayensu kuma suna kan ya. Ko wani faifan bidiyo da na gani yana bayyana cewar a kusan ammunition ɗaya kusan naira 4,500 yake, abinda ba ƙaramin aiki ne ake ba, ana saya da yawa. Matsayinka na ɗan jihar Katsina kuma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka fito ƙaramar hukumar da ke fama da wannan matsalar tsaro, kana ganin cewar gwamna ya yi wani abun a kai kasuwa?
To kamar yadda ya zo da cewar shi ba zai yi sulhun da su ba, a ina tunanin iya abin da zai iya yi kenan. Na gashi nan ya yi mobilizing mutane, su je a yi masa training ɗin, su je su tunkari matsalan nan tare da haɗin kan jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji. Ina ga iya abin da zai iya yi kenan ta wannan ɓangaren, tare da kuma shi amfani da kuɗin jihar Katsina, tunda da kanshi ma ya faɗi ya ce ko kuɗin jihar Katsina za su ƙare.
Irin abin da gwamnan Sokoto ya ce.
Yawwa, sai an kawo.
Irin abin da gwamnan jihar Sokoto ya ce shi ma.
Yawwa.
Ya ce, Ahmad Aliyu Sokoto ya ce in duk kuɗin jihar Sokoto za su ƙare, sai ya tabbatar da an yi amfani da su wurin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Shi ma Dikko Raɗɗa ya faɗi haka kenan.
Yawwa, eh, ƙwarai da gaske. So kaga kenan in dai har za a ce gashi nan da suna za a yi amfani da irin wannan, ina tunanin abin da zai iya yi kenan shi mai girma gwamna Dikko Raɗɗa, wato na yaƙan nasu na a yi mobilizing mutane a sai masa ammunition. Sai dai ban sani ba gaskiya, maybe akwai su gashi nan da suna ɗin, su jami'an da ya fitar ɗin, ƙila suna da wasu ƙorafe-ƙorafe nasu, maybe ƙila na ammunition ɗin da sauransu, da ko albashi ko makamancin waɗannan jin daɗin su da sauransu, wanda ni kaga ina nan Abuja ban san ya abubuwan ƙila suke ba. Amma dai ni a tunanina iya abin da zai iya yi kenan, ya tabbatar da ya yi mobilizing mutanen nan kuma ya yi, ya kuma sai masu bindigogi ya siya, ya sai masa ammunition kuma ina tunanin ya sai.
So wannan bayani da kake faɗi na cewa iya abin da yake iya yi na a sai musu bindigu, a ba su ammunition da sauransu. Akwai wata magana da kai mai kama da wannan da kake cewa kana Abuja baka tabbatar ko abin ya isa ba. Shi wannan yaƙinin da ka kawo na an ba su bindigu da sauransu, ta ya ka samu wannan labarin ko menene hakikanin abin da kake da shi?
Ok, kamar yadda na faɗi maka na farko dai, zai wahala in shiga a yi sati, a wata 2 ban shiga Katsinan nan ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya maka, 'yan uwa da kowa ma family suna can. So sabida haka a cikin ma 'yan uwa ɗin zaka gani akwai waɗanda su matakan tsaro ne na waɗannan 'yan Sea-Watch ɗin da aka ɗauka.
Sun shiga cikin ayyukan kare.
A cikin wannan So kaga wani wasu labaran ina da su gaskiya.
Saboda haka dole zaka sani
So kaga kaman zai yi wahala a ce kaga ɗan Sea-Watch bai da irin wannan shotgun ɗin nasu, bindigan nan tasu da gashin da suna. Na farko kenan. Sannan kuma ka gani kowane za ka ga suna da motocin silke da shi ya saya da Hilux, waɗanda aka saya aka raba musu suna aiki da su. Wanda to kaga wannan shi ma zan iya cewa effort ne wanda zai iya making nashi. Sai dai kila dole zai iya yiwuwa Kamar yadda ka sani, matsalar tsaro matsala ce wadda take buƙatar kuɗi. Shine abin da ya nakasa mu. Tana buƙatar kuɗi sosai. Komai nata wahala ne, mai, motocin kansu tsada gare su, su kansu bindigogin tsada gare su da sauransu. To ban sani ba, kila zai iya yiwuwa akwai wani yanayi da suke shiga, tunda su suke tunkarar dajin nan. Zai iya yiwuwa akwai wani yanayi da suke shiga wanda za su buƙata na ƙarin kayan aiki, wanda wannan ban sani ba ko suna filing complaint da sauransu.
To Malam Hamisu, ƙari da karau dai musamman akan dai wannan matsala da tafi addabar waɗannan jihohi namu na Sokoto, Kebbi, Zamfara da jihar ku ta Katsina da Kaduna ma har Niger ma, duk abubuwan sun kazance. Ya al'umma suke ganin ƙoƙarin Malam Dikko Radda game da sha'anin tsaro entirely? Iya abin da kai ka sani.
Eh, iya abin da na sani gaskiya mutane wasu suna cewa ya yi ƙoƙari.
Wasu fa sun ce bai ƙoƙari ba?
Wato kai ka san dole ne ai.
To kai ya kake gani? Kai ana ganin ya ƙoƙari ne?
Eh, to ni ya gaskiya a ɓangare na gaskiya zan iya ganin ya yi ƙoƙari.
Maki nawa kake iya bashi misali, kake iya ba Dikko Radda akan matsalar tsaro?
To.
Akan yanayin yadda hubbasar da yake, maki nawa zaka bashi? Bari mu ga ya adalcin.
Eh, to gaskiya zan iya bashi maki 50.
50. Kana ganin mutanen 'yan tumaki da wannan da Batsari da Safana da Jibiya da Zurmi.
cikin 100 Zurmi ba Katsina ba ce ba.
Zurmi ai ita wannan duk da ba Katsina ba ce misali, ai makwabta ne. Zurmi Zamfara ce, amma makwabta ne, su ne suke maƙwabtaka da Jibiya. Abin da ya taba hanci an ce ido ruwa suke.
Gaskiya ne.
Ka gane Malam Hamisu. To in ka kalli wannan da duka, kana ganin wannan maki 50 ɗin, ka dubi wannan maslaha mutanen wannan gari, kar fa ce saboda kana na Abuja fa kai kawai ka ɗauki maki 50 ka makura ma gwamna.
Eh, yawa, ai kaga Eh, kaga kaga ai Maki 50 a cikin 100.
Anya gwamna ya ci maki 50 ɗin nan?
Eh, zan iya cewa haka. Ai kaga ban ce 60 ba, ban ce 60 ba, ban ce 70
To me yasa baka ce 60 ɗin ko 70 ko 80 ba?
Sabida ba a ciki nake ba.
Na.
Ka gane?
Bai same su ba.
Yau ba a cikin Katsinan nake ba, ka gane, yanzu da zama ba. Ka gane? Amma yanzu misali idan na ce na bashi maki 50, kaga da irin labaran da nake ji da kuma irin abin da yake zo mana kullum, irin on a daily basis, cewar ga fa abin da yake faruwa.
A matsayin kai dan mahaifar Katsina ne kuma dan karamar hukumar ka ana fama da matsalolin tsaro.
Tabbas. So shine zan iya ce maka na ba da. Amma yanzu kila in a ciki lokacin da ina zaune, akwai lokacin da ina zaune duk irin waɗannan abubuwan sai sha faruwa. Ina ji a raina, musamman wancan tsohon gwamnatin, nikan ji a raina cewar gaskiya irin zero ma zan iya badawa.
Kana nufi yanzu ka ce lokacin da shi Masari yake mulki a jihar Katsina, ƙoƙarin shi, performance ɗin shi
a lokacin da a wannan lokacin zan iya cewa zero. Ka gane abin?
Ba wata hoɓɓasa da yake.
Ni abu gani na a wannan lokacin, abin da nake gani ina zaune ina jin, saboda a lokacin ne ina zaune aka zo aka kashe hakimin garinmu. Muna cikin garin aka zo aka halbe shi. Ko wai ka ce wai an kawo wani effort, wani matakan
Ba wani hari da aka kawo wani a turza a turza sannan a ce gashi.
Haka suka zo suka kashe shi successfully suka tafi. Ba wani abu kuma da aka yi, sai dai daga baya an ce an kakkama wasu waɗanda suka kawo harin.
Ko ta ina suka biyo oho, ko ta ina suka bi oho, har suka shigo cikin gari suka yi abu kuma suka sake fita.
Abin da suka yi suka gama, kuma abin ina ga ya ɗauki wajen minti 40 ko ma sama.
Kafin su gama a suna cikin gari.
Gama suna cikin gari suka tafi. Ka gani? So zan iya ce maka a wannan lokacin ni zan iya cewa na ba yawa, zan iya cewa zero.
Ko maki 10 ba za ka ba masa
ko 10, zero zan bashi. Saboda a wannan lokacin, saboda panic da waye da tashin hankali da fargaba.
Ba mamaki ko yanzu inda a ce cikin garin kake a yanzu, shi ma duk da ka iya bashi maki ila 10 ne ko 20 a maimakon maki 50 da ka bashi.
Eh, to ai kaga a wancan lokacin zai wahala a ce an yi kwana ɗaya biyu ba a kawo harin ba. Amma yanzu misali za a iya yin sati ɗaya fiye da haka ma gaskiya. Wani lokacin ma ina tunanin za a iya yin wata ɗaya
ba a kawo hari ba.
A cikin garin dai 'Yan Tumaki gaskiya za a iya yin sati ɗaya fi haka.
Ga alama ana samun sauƙi.
Eh, ga alama gaskiya ana samun sauƙi. Kamar yadda na gaya maka, wani lokacin ne abin in ya halba ya yi can wani ɓangaren sosai ka daɗe baka ji shi ba. So gaskiya ga irin matakai da aka ɗan ɗauka, ina tunanin bayan addu'o'i da mutane suka rinƙa yi, matakan da shi mai girma Dikko Radda ya ɗauka, ina tunanin sun ɗan taka rawar gani sosai wajen samun sauƙin al'amuran gaskiya, al'amuran rashin tsaro.
To, kowace gwamnati idan ta zo takan zo da nata salo na daban da za ta fuskanci al'umma, banda matsalar irin al'amuran tsaro da suka addabi jihar Katsina da sauran makwabtan jihohi. Ka faɗi irin ƙoƙari da hubasar da shi gwamna Dikko Radda ke yi a halin yanzu. Ina ne kake ganin kila wannan gwamnati a iya cewa lallai ta taɓa rayukan al'umma a matsayinka na ɗan jihar Katsina?
Idan ka ce taɓa rayuwar al'umma, kamar wani ɓangare kake, tattalin arziki ko shi tsaro ɗin?
Ai taɓa rayuwar al'umma ya shafi tattalin arziki, ilimi, harkan kiwon lafiya, tituna da sauransu. Mu kalli ɓangaren ilimi shi kan shi da shi ne ake ta kuka da shi musamman a arewacin Najeriya kullum. A ɓangaren ka, a matsayinka na ɗan jihar Katsina kuma ɗan ƙaramin hukumar mulkin da ake fama da matsalar tsaro, musamman a irin jawabin da kai mana. Akwai bayanan da ke kawo cewa makarantu da yawa da ake fama da irin wannan al'amari, makarantun boko ma yanzu sun tashi babu. Me ake ciki a yankin da kai ka fito da ma jihar Katsina baki ɗaya?
To, gaskiya zan iya cewa tun lokacin da aka samu, lokacin da aka sace 'yan makarantar Kankara.
'Yan makarantar Kankara.
Idan muka fita ɓangaren wannan kenan, illar da shi tsaron ya yi ma Sha'anin ilimi.
sha'anin ilimi.
Zan iya cewa tun lokacin da aka sace wa'innan yaran, ina ganin kaman ba a ƙara samun wani hari da aka kai ma makaranta ba. Quite alright, akwai daga nan kaman Kankara ɗin ma zuwa gashi nan da suna, zuwa garinmu, kafin ka ƙarasa garinmu akwai wata primary wadda na gani, primary ɗin ma kaman an maida ta depot ne na sojoji. So kaga kenan maganan ma karatun yaran wurin babu shi.
Gaba ɗaya babu.
So ban san ina suka yi relocating ba. Na sani da dama akwai primaries ɗin da gaskiya sun ɗan tashi daga aiki. So sannan kuma akwai ita kanta fargaba na mutane da shi kansu malaman makaranta da suke fuskanta na waɗanda suke zama a wannan ɓangaren. Matsala kamar da yadda dai ka sani da shi, matsalar tsaro dole ne sai ya lalata kowane ɓangare. Ɓangaren ilimi, tattalin arziki, lafiya da komai da komai. So gaskiya zan iya ce maka, idan kuma muka dawo shi maganar da kai na cewa taɓa rayuwar al'umma, eh to, a labarurrukan da muke samu, shi gwamna ya gashi nan da suna na taɓa rayuwar al'umma, misali a ɓangaren tattalin arziki, zan iya cewa akwai wani program da na ga yana, ko program ne ko menene, domin tallafa ma matasa, a ba su jari.
Mu ɗauke shi Program tunda shiri ne aka zo da shi, sai mu kalle shi program ne a turanci na.
Thank you, yawwa. A ba su jari su je su kama sana'o'i. Sannan kuma akwai wanda matasa da ake koya ma sana'o'u. Ina ga kaman wannan ɗin tana nan jihar Katsina inda ake koya musu, gashi nan da suna. Sannan kuma kaman ko kwanakin nan naji ya raba mata awaki da ɗan jari.
Awaki. Awaki.
Eh, su je su yi kiwo ba.
To.
Eh, ai ina tunanin wani abu No, ya ba da quite alright.
Ji kai ko ka gani?
Ya ba da.
Wace hujja kake da ita ta cewa an ba da awakin?
Gaskiya ya ba da. Gaskiya ni ina da wani ɗan uwana waɗanda kamar su suna ɗaya daga cikin waɗanda suke Eh, ina tunanin haka gaskiya.
aikin rabon.
So gaskiya ya yi wannan.
To, me kake gani? Bari mu kalli wannan maudu'in shi kan shi da ce gwamna Sokoto ya kawo shiri na raba awakai ga mutane. Me hakan ke iya haifarwa misali ga al'umma? Me hikima a cikin wannan al'amari?
A Hikima ce mai kyau mana. Ai kai ma ka sani mu a arewacin Najeriya ba mu da wani abu da ya wuce noma da kiwo. Kuma irin a ce an raba ma mata awaki, waɗanda suke zaune a cikin gida already suna dama ɗan sana'o'insu da sauransu. So aka baki akuya ki, in ɗaya aka baki ko biyu kika kiwata ta, in Allah ya yarda nan gaba ba a san abin da za ta zama ba. Maybe wannan zai iya taimakon ki, ke ma har ki taimaki mijinki ko 'ya'yanki da su. So saboda haka ni ina tunanin wannan abu ne mai kyau a raba ma mata awaki su kiwata. In ma ba za ki kiwata ba, za ki iya saidawa, sai ki wani sana'an ki ja jari da 'yan kuɗin. Saboda kai ka riga ka sani mata ba su raina jari. Ko yaya ne za ka gani sun ɗan abun nan ɗin na 'yan 30,000, 40,000, 20,000, za ta iya, wata ma 10,000, wata ma kai 5,000 ma za ta ɗan sai ɗan abin da za ta ɗan fara da shi, wanda za ka gani maƙwabta da waye suna sai. So raba akuya ina ganin kamar wani abu ne mai gashi nan da suna mai kyau. Amma dai in kuma aka zo aka duba ta wani ɓangaren, ya aka yi rabon awakin, suwa aka ba, Da waye da sauransu.
Wato nan gizon ke saka.
Yawa.
Ya aka raba awakin? Kila an yi rumfa rumfa ne.
Thank you.
An ba 'yan siyasar da suka yi siyasar mu.
Yawa.
An ba waɗanda ba su yi mu ba.
Thank you.
Da sauransu. Kana da labari game da wannan?
Zai iya faruwa. To, ban da shi.
Anya anya wala Hamisu, a wannan fuskar taka, anya baka san ya aka raba awakin nan ba?
No, Ban sani wallahi.
Ko kana jin tsoron kada gwamna ya ce ai wannan kaza kaza?
Ba ai quite alright dai, ni gaskiya babu wani, ban ji labarin wani daga cikin 'yan uwana ya samu ba. Ka gane? Gaskiya ko ɗaya.
Kuma da za a yi rabon gaskiya da ya kamata a ce kun samu.
Ya kamata ai, muna da yawa ko muna da yawa, ya kamata a ce ko da ɗaya daga cikin family ɗina ya samu. So gaskiya ban ji ba.
Ba a ba su ba.
Eh, gaskiya.
Kuma an yi muku illan matsalar tsaro ta yamma yankin ku illa. Kuma ba a ba su ba.
A to, wannan abin mamaki.
To kenan wannan rabon akwai lauje cikin naɗi a cikin rabon nan.
Kila ba.
A tunda Sai na so ka fito A yi maganan nan tiriyan tiriyan da kuma Yanzu in ka faɗa ba maki akwai wani ire-iren ko wanda shi ma bai samu ba, ya kamata a ce ya samu, tunda musamman abin da gwamnati ke so ta nuna waɗanda tattalin arzikinsa ya taɓarɓare, musamman saboda sha'anin tsaro, a tallafa masa, a kyauta masa domin tattalin arzikinsa ya dawo.
Kila ba. Kila ba. Kila ba.
Kana gaya mana kuma ƙarin haske daga cikin abubuwan da suka taɓa rayuwar al'umma, musamman a gwamnatin Dikko Raɗa.
Sai ga shi nan da suna maganan ɗaukan ma'aikata. Kwanaki na ji an ce ya ɗauki ma'aikata kusan Malaman makaranta.
Sai ka ce ka ji an ce. Eh, ka san ita harkar jarida ba ta yadda da an ji an ce, an yi an ce. Me tabbacin abin da kake faɗi?
Eh to, kaman
An ɗaukan ne ko kuma an ce an ɗauka?
To, an ɗauka ma'aikata, malaman makaranta 7,000, wanda kusan ina ga wannan shine karo na farko da aka taɓa yin wannan a Katsina State.
A jihar Katsina.
Ɗauki ma'aikata malaman makaranta masu tarin yawa kamar haka. So gaskiya wannan zan iya cewa abu ne mai kyau. Quite alright.
To amma kana da labarin ya aka yi ɗaukar su ma'aikatan, ya aka ɗauke su?
Wallahi ban da shi.
To, don saboda a misali inda gizon ke saƙa, an ce gashi a raba ko kuma an ɗauki kaza ko za a ɗauki kaza, yaya aka yi ɗaukar? Kaga
Ni dai a tunanina gaskiya, in dai ba waɗanda ba su cancanta aka ɗauka ba, in dai har an ɗauka ɗin mutum 7,000, ko yaya ne mutum 7,000, gaskiya an rage. Ko yaya aka ɗauke su, ko ɗan
In dai an ɗauka. Kenan har yanzu bayan ka ce a tabbas an ɗauka, kuma kana da shakkun cewa ba a ɗauka ba?
No, misali ai magana ce nake, ka gane, domin jaddada magana ta, ka gane? Yawwa. So abinda nake so in ce a nan, tunda misali ɗin an ɗauka, so zai zama cewar abu ne mai kyau ko da a ce duk 'yan uwa ɗaya aka ɗauka, misali a ce 'yan fati ɗaya aka ɗauka, ka gane? Ko da a ce an yi son kai wajen ɗauka.
A ce yawan APC aka ba.
Yawa, yawan su ya isa ya ce an rage wani abu, tunda ba za ka ce a cikin 'yan APC babu waɗanda suke zaune ba sa aikin yi ba, ka gane?
Suna da yawa.
Yawa. To sabida haka ko ma dai dan menene ne aka ɗauka, ko ma dai wani irin son kai aka ɗauka aka yi, abu ne mai kyau ne a ganina.
To masu kallon mu, kuna gani yadda muke tattauna da wato babban baƙonmu na musamman, wato babban baƙonmu na musamman da muke tattauna da shi daga jihar Katsina, wato Hamisu Raji 'yan Tumaki, da muke tattauna tare da shi a cikin wannan shirin na Don Tuwon Gobe. Hamisu dai ya yi tsaye tsayin daka, ya tsaya tsakiya, ya yi mai ake ce mishi, ya yi iccen danko ake cewa ko wani abu. Hamisu ya ƙi jirgewa a APC, ya ƙi jirgewa a PDP, ya ƙi suka gwamnati kuma ya ƙi yabon gwamnati. To akwai mutane da dama da suke ganin lalle in suka zauna irin wannan tebur ba magana suka bace, magana a faɗi tsakani da Allah abin da suka faru, kuma manufar wannan shiri na a gyara a samar da kyakkyawan shugabanci. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora, a ɗan dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Jamilu Abubakar Isa ne da nake jagoranta wannan shiri na Don Tuwon Gobe da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina. Muna tare da babban baƙonmu na musamman kamar yadda muka sanar muku, wato Hamisu Raji Tumaki, matashi daga jihar Katsina. Kamar yadda na faɗi a daidai lokacin da zan je hutun takaitaccen lokaci, na ce Hamisu ya yi raba kafa, ya yi haka, shi ba APC ba, shi ba PDP ba, shi ba mai suka gwamnati ba, shi ba mai yabanta ba.
To akwai mutane da dama da za su zo, idan suka zauna a wannan teburi namu na tattaunawa, za su faɗi gaskiyar tsakanin da Allah abin da ke faruwa a game da jiha. Manufar wannan shi a samar da kyakkyawan shugabanci, ko gwamnoni su da kansu su shigo su faɗi abin da suka yi na alkhairi domin ci gaban jiha da al'umma baki ɗaya, ko kuma wasu daga cikin waɗanda suke ganin an yi masu abin da ya kamata su zo su yaba, ko a samu ɓangaren masu hamayya ko kuma adawa da gwamnati da su shigo su yi suka domin a samar da gyara, amma suka mai ma'ana. Malam Hamisu, barkanmu da dawowa a wannan hutun takaitaccen lokaci da muka je.
Godiya nake da.
To Malam Hamisu, bari mu duba maganar matasa. Matsayinka na kai matashi ne, kuma duk gwamnati da ta zo ana ganin matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, maza da mata, ba matasa maza ba kawai. Wani ƙalubale matasa suke fuskanta a jihar Katsina, iya abin da ka sani a matsayinka na ɗan jihar Katsina kuma ɗan ƙaramin hukumar mulkin 'Yan Tumaki ko?
Ɗan Musa.
Ɗan Musa a yankin 'Yan Tumaki. Na.
Gaskiya tsakani da Allah, kusan abin da ka sani ne, mafi yawanci yanzu rashin aikin yi shi ya addabi al'ummanmu. To gaskiya wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ke damun matasanmu. Gaskiya akwai ƙarancin aikin yi. Kuma shi aikin yi ɗin, idan na ce aikin yi ɗin, ba wai lalle dole sai an ɗauki mutum an sanya shi a aikin gwamnati ba. Akwai ita abin da gwamnati za ta iya yi domin ganin ta taimaka ma matasa domin su dogara da kansu. Ba lallai sai sun dogara da gwamnati ba. Matasan Najeriya gaba ɗaya, ba ma na Katsina kaɗai ba, suna ɗaya daga cikin matasa hustlers waɗanda su ba su damu da wai dole sai gwamnati ta yi kaza ba. In dai
Duk da irin kukan da ake ana ta sukan gwamnati cewa ba ta samar da aiki.
To ai kukan da sukar Ai kukan da sukar sabida abubuwan sun matse ne. Idan ka zo ka duba yadda abubuwa suke a da can kwanakin baya, wani ma wallahi bai ma san meye ne aikin dan majalisa ba da su sanata da su waye da waye, duk bai sani ba wallahi.
A da duk babu ruwan kowa da
Wasu babu ruwan kowa, ina ruwan wani da gwamnati? In dai zai je gona ya samun ma kanshi abincin da zai ci shekara ɗaya da ɗan abin da zai ɗan ringa saida yana ɗan canza rigar shi, ba abin da ya dame shi da gwamnati. Kuma kusan ko yanzu da a ce za a al'ummar mu za a samun masa hanyoyi wa'in za a sauƙaƙa masa hanyoyin da za su dogara da kansu, ina ma wani ya damu da abin da gwamnati za ta sata? Duk wanda zai saci abin da zai sata ya je bai je ya sata ba. In dai a ce za a sauƙaƙa maka rayuwarka. Ko ƙasashen nan da kake ganin sun ci gaba, kana ganin wai su ba dai su America muke kwaikwayo da waye da sauransu ba. So su ma ɗin suna fama da corruption nasu da sata, gashi nan da suna tattalin arzikin ƙasa da sauransu da ake yi, gashi nan ana ta gani. Amma mi baka ji yawanci ana yi? Saboda mafi yawanci an saman ma, ko in ce akwai abubuwa da kawai yau wadda kawai da mutum ya taso ba ruwan shi kawai daga wata gwamnati, zai je kawai ya ci gaba da al'amuran shi.
Akwai wata tartibiyar hanya wadda ta taimaka
So misali yanzu kaga wannan matsalar tsaron tana ɗaya daga ciki. Idan aka tabbatar da matsalar tsaro ta kau, an samu zaman lafiya a jihar Katsina, ba ma jihar Katsina ba, duk inda ake fama da wannan matsalar tsaron ta kawar, kaga mutane da dama za su samu damar da za su je su gona, su je su yi noma da sauransu. Kamar yadda nake gaya maka yanzu, wannan harin da aka samu, mutane suna gona aka kai masa hari. Za ka je gona hankalinka tashi. Matasa da dama yanzu sun gano cewar noma wani abu ne mai kyau, ka gane? So amma matsalar ka koma gonar shine tashin hankalin yanzu a wayannan yankunan namu.
Sai a zo ana neman ran mutum.
Yau kana ji kana gani, ga gonaki da dama yanzu sun zama, wurin ya zama daji, ba a isa a je a noma ba saboda wannan illar matsalar tsaro. So kaga inda a ce za a yi ƙoƙari wajen tackling wannan issue din na rashin tsaro, insha Allah muna tsara za a ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai hanyoyi kuma misali da ita gwamnati din za ta ƙara ƙoƙari, misali ta hanyar ba mu matasa jari da kuma misali buɗe masu hanyoyi waɗanda za su shiga harkan kasuwanci da kuma irin ayyukan hannu da sauransu. Kamar misali Katsina. Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi masu, gashi nan da suna, ma'adanan ƙasa. Akwai mutane da dama waɗanda ba su sani ba, kwance suke akan ma'adanan ƙasa. Su kaga yanzu wannan ya rage ga ita gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ta gano shin menene ne a ƙasan nan, sannan kuma ta yi amfani da wannan damar ta sa matasa ko kuma a nuna masu, saboda shi mutanen mu ma misali da in dai suka gano, kamar misali kwanaki akwai ta ɓangaren nan su 'Yan Tumaki da sauransu da na ji an ce an samo wani monazite a cikin rafi yake, zuwa kawai ake a wanko shi, A je ana saida, 'yan Chinese suna siya. So sakamakon rashin tsaro da sauransu dai haka, ina tunani aka ɗan dakatar da abin. To kaga yanzu wannan wani abu ne wanda idan gwamnati ta ga dama za ta shiga cikin shi. In ma rajista za ta yi ma mutane, ta yi masa license na cewar okay, ku je ku fara da kanku. Duk gashi nan mun gani, ka je irin su Nasarawa ka gani, matasa 'yan ƙanana yara za ka gani sun shiga harkar ma'adanai, suna samun kuɗi, ba ma ruwansu da tunanin cewar ya za a yi su shiga wata matsala ta rashin tsaro. Kuma kana ganin rayuwa tana moving, ba dole ka rinka jin wasu abubuwa su rinka shigo maka a rai ba. So quite alright, inda za a yi ƙoƙari matasa a samun masu aikin yi. Aikin yi ba wai in na ce a samun masu aikin yi, ba wai lalle a ɗauke ka a baka gashi nan da suna aiki a cikin gwamnati ba. Ya zamto cewar misali an buɗe maka wata hanya wadda za ka je ka nema da kanka.
Kila gwamnati ta gina kamfanoni da za a iya ɗaukar mutane aiki.
Thank you very much. Yawwa, to irin wayannan abubuwa.
Ko haraka ita ma harkar ma'adanan ta zama cewa mallakin gwamnati ce, amma al'ummar gari ne za a ɗauka.
Yawwa, za su yi aiki da sauransu. So kaga wannan abubuwan da za su taimaka ƙwarai da gaske. To magana gaskiya, matasa suna buƙatan a taɓa rayuwarsu, ba ma matasa kaɗai ba, da sauran al'umma. Amma gaskiya ana fama da matsalan rashin aikin yi gaskiya sosai.
A Katsina?
A jihar Katsina da sauran ma jihohi, amma gaskiya jihar Katsina tana ɗaya daga ciki.
To akwai wani magana da kai, Malam Hamisu, ta maganar cewa a bada tallafi. Kusan duk gwamnatin da ta zo, ka kalli gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, tana cikin gwamnatin da ta raba kuɗi sosai, musamman lokacin COVID-19 ɗin nan an raba mutane kuɗi, amma sai ka ga matasa sun sai wayoyi, sun sai babura, waɗanda ma ake gani masu ɗan hankali hankali shine zaka ji sun ce sun ƙara aure, ko wani ya kundume kuɗin kawai ya yi kayan lefe ya yi aure. A matsayin ka na matashi, ya ka kalli al'amarin?
Eh, ka san amfanin badawar. Idan ka je ka duba, ai duka ba dukansu ba ne ba suka je suka yi wa'annan abubuwan, suka sai waya ko suka abin nan ɗin nan. Dole sai an samu ko mutum uku Yawa, a cikin 10 waɗanda suka je suka ce okay, to ya kamata bari su yi abin da ya kamata.
a cikin 10
Akwai masu hankali dole waɗanda za su ce okay, to su sun san abin da suke yi. To amfanin badawar da yawa kenan. Dole idan aka samu shashashu, dole sai an samu waɗanda su za su ga za su yi tunani meye ne ya cancanta su yi da rayuwarsu. Ka gane? So ni ina tunanin a ba da ɗin, ka gane, shi zai fi a tallafa ɗin. Dole za a samu waɗanda dama gashi nan da suna ba su da gashi nan da suna. Wani kuma ma matsala ce fa, wani yana cikin matsala wajen 500,000, ka bashi matsala, ka bashi tallafin 50,000, bai san ta ina zai fara ba, ka gane?
Sai ya kurmushe su a sake koma gidan jiya.
To ka gani?
Kana ganin cewa wannan dabara ce a wurin matasa?
To misali To misali dai mutum yana da baban shi yana asibiti yana kwance, yana da kanwa da za ta yi aure, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza.
Zai taimaka ma, zai taimaka.
Ka ɗauki ₦50,000 ka bashi, kuma a asibiti an ce A matsayin tallafi, kuma a asibiti an ce ana buƙatar ₦70,000 da za a yi ma baban shi magani.
a matsayin tallafi.
Kaga yanzu wannan dan ya kashe su ba za ka abin nan ɗin ba. Amma in if he is financial stable, misali, ba wai in na ce haka ba wai ina nufin bai da, a'a, misali a ce yan matsalolin shi ba su wuce kawai da ci da sha da waye da sauransu, wannan ma a ce misali duk bai da ita, ka ba shi ɗan jari kaman in zai iya yiwuwa da inda yake da location. Dama shi jari ya danganta da location da kuma mutumin da zaka ba mawa.
Da wanda zai juya kasuwanci.
Yawwa. So ka ba shi, to kila wannan zai taimaka mashi ya fara.
Sama Malam Hamisu, matsayinka na matashi, idan ka ji an ce an ba matashi tallafi, misali gwamnatin jiha kamar jihar ku ta Katsina ta ce ta ba da taimako don a samu a tsaye da kai, a ga an dogara da kai, kuma aka waye gari mutum ya zo ya tallafa kuɗin, a matsayinka da matashi ya kake ji a ranka?
Ya, ina jin daɗi quite alright.
Mutum ya hallaka.
Oh, wai a bashi ya je ya halaka kuɗin? A wannan abu ne mai gaskiya muni wanda bai kamata ba, ɗabi'a ba ce mai kyau. Kuma ina ba matasan mu shawara su yi ƙoƙari duk koyaya suka samu wani 'yan kuɗaɗe suke ganin za su taimake su na wani abu na ɗin nan. Quite alright, kowa yana da matsala. Yana tunani ya kamata ya sai kaza, ya kamata ya sai kaza. To amma irin waɗannan matsalolin dole ake kawar da su, ake danne su, a san yadda za a yi domin gobe. Ka gane ai sunan program ɗin kenan don tuwon gobe ake Yawa, to shi ɗin ne.
Don tuwon gobe akan wanke tukunya. Eh, wato duk yadda mutum ya yi squeezing da ya tsara saboda a gyara goben.
Yawa, insha Allah. To gaskiya abin da ya kamata kenan. So mutum ya kamata gaskiya ya yi tunani mai kyau, sannan kuma mutane su ɗan matasa su ɗan yi ƙoƙari su ɗan rinka involving ɗin kansu a cikin harkoki irin na kasuwanci. Ba wai lallai dole sai gwamnati ta maka komai ba. Ka ɗan yi kara wani abu kai ma.
In ka fara, duk ranar da aka samu abin nan ɗin nan, wani abin ya zo, sai kaga ba zai zo maka da wahala ba. In ma an ba da tallafin kenan. Sai kaga wani ana bashi tallafin ne ya kashe shi saboda bai da experience ɗin inda zai sanya kuɗin ya je kasuwancin da su ko ya je ya fara wata sana'a da su ko makamancin haka. So wani lokacin wani yana banzatar da su saboda bai da wani experience da wannan. So amma inda tun farko cikin talaucin, cikin kakanika din, kana turawa, kana ɗan yi, kana ɗan abin da ɗin nan, kana ɗan jarabawa. Misali in wajen ɗinki ne, kana zuwa zama ko shagon ɗinki, ana ɗan zama ana labari da kai, ana ɗan wannan, kana koyo a hankali. Duk ranar da aka ce an ba da wani tallafi, kila ɗan cikon da zaka nema ka sayi keken ɗinki ba mai yawa ba ne ba, kila ma zai iya sayi maka keken ɗinki. Ko misali a kai kana zama a tukuban mai tsire, ba wai fira kaɗai ake da kai ba, wata rana ko ɗan iza wuta kana yi a haka dai a hankali har aka koya maka.
Kana ganin yadda ake yi.
Yawa, kana ganin yadda ake yi. Wata rana ana dan ba da wani dan tallafi, sai ka je ka ga ka siyo Eh, ana rage ma mutane.
Ana rage ma gwamnati.
Su mu ma dole sai mun yi tunani da kanmu, mun fara wasu abubuwan da kanmu domin mu rage ma gwamnati gashi nan da suna nauyi da yake da ake cewa yana kanta.
To Malam Hamisu, da yake lokaci na ta gangaro, akwai wata magana da ka yi ta cewa ba mamaki a ba mutum tallafi daidai lokacin kila yana da kanwa tana asibiti ko wani abu makamancin wannan, sai na ga ya kamata mu taɓa wannan. Ya batun kiwon lafiya a jihar Katsina, ya ka kalli al'amarin?
To, batun kiwon lafiya zan iya ce maka kamar shi gwamna na ga ya yi ƙoƙari, wasu general hospitals, I mean primary health cares, ƙananan asibitoci an mai da su general hospital. Sannan kuma ya yi giggina ko wani gashi nan da suna wani asibiti da na ga ya yi, wanda ina tunanin kamar da arewacin Najeriya I don't think akwai ma inda suke da shi, na wankin ƙoda, wanda a cikin wannan asibitin ƙashi a Amadi Kofi nan aka yi shi. Sannan kuma wani asibiti da ya gina, ko menene, imagine center ne ko menene, daidai wata cuta dai A nan jihar Katsina.
A ina aka yi ta?
Wanda in wata cuta aka gani ma aka rasa ma wani iri, wace irin cuta ce wannan, to ba sai an je ƙasar waje ba, dan a irin wayannan asibitin za a je a bincike a gano wannan wace irin cuta ce, sannan a abin nan ɗin nan. So a ɓangaren kiwon lafiya zan iya cewa irin ƙoƙarin da shi ɗin kenan. Amma dai gaskiya duk da haka yana buƙatan dole a ƙara su ma a ƙara expanding abubuwa kamar irin kayan aiki.
Musamman yankunan karkara, ya lamari yake? Akwai lokutan da ake ganin kamar a ƙauye za a samu mara lafiya, kafin a kawo shi babba asibiti ko kuma asibiti mafi kusa ya ce gagarin.
Eh, ai ina tunanin shine dabarar yin maida wasu ƙananan asibitotan su zama general hospital kenan, su zama manyan asibitotan kenan. Ni ina tunanin wannan yana ɗaya daga cikin dalilin shi na yin haka. So gaskiya wannan ɓangaren za a iya cewa ya yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren, amma dai duk da haka akwai buƙatu a kawo kai, in ma da son samu ne a kawo bayan magunguna da aka ƙaro da ƙwararrun likitoci da ya kamata su kansu a ƙaƙƙara a asibitotan. Sannan kuma ya kamata a kawo abubuwa waɗanda za su sauƙaƙa jigila ta mara lafiya. Misali za a iya samun mara lafiya amma ɗaukar shi sai ya zama matsala. Wani za ka gama a baro ake tura mara lafiya ko mai ciki ko makamancin wannan.
A ina? A ina?
A ƙauye.
A ƙauye? Wani ƙauye? Wani ƙauye?
A ƙauyuka.
Eh, a cikin Katsina har akwai irin wannan ƙauyuka?
Wasu ƙauyuka. Eh, dole Dole mana, in babu abin hawa ya kake tunani?
A tura mara lafiya da baro?
To ya kake
Ta sai a jagwalgwale shi ya ƙarasa kafin a je wurin neman lafiyar shi.
To, ba gashi nan da suna wani lokacin means of transportation sun misali. Tunda akwai rashin lafiyar da zaka gani ba zai yiwu a ɗauka mutum a mashin ba. Sabida yanayin gashi nan da suna in mace mai ciki ce, ga abin nan ɗin nan, kaga in aka ce za a ɗora ta akan mutum biyu su sanya ta tsakiya da sauransu, ka gane?
Eh, an takura mata.
Yawa To yana da kyau a ce an kawo gashi nan da suna
Ambulance.
Ambulance, yawa, an raba ma mutane a ƙauyukan su waɗanda za a rinƙa samun sauƙi wajen gashi nan da suna wajen fitar da su.
Su Malam Hamisu, abubuwa biyu ya kamata mu kalla a gurguje, daga nan sai mu dakata a cikin wannan shirin ko yanzu an kokarta. Mu kalli abu biyu.
Na.
Kai maganin sufuri ko ɗauko marasa lafiya, wani lokaci rashin kyawawan hanyoyi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a kasa kai inda ake buƙata, suna gurgunta sha'anin kasuwanci da shi harkan kiwon lafiya ma kanshi.
Sosai, sosai.
Maganar ilimin firamare da sakandare yana nan. Ka fara mana da zancen maganan harkan ilimin firamare da sakandare, wani hali ake a jihar Katsina, sai ka shigo mana a kan maganan shi harkan tituna Akwai abubuwan dubawa a nan. Ka san a jihar ko aka yi Malam Umaru Musa Yar'adua, kuma aka yi Shehu Shema, duka ana ganin mutane da suka yi ayyuka, suka faɗaɗa, suka yi tituna da sauransu.
Gaskiya.
Mu fara da batun ilimin shi kanshi.
To, batun ilimi dai gaskiya, na ji an ce.
Ka ji an ce?
To, ya gyara.
Ba a yi ba kenan?
Ya gyara makarantu gaskiya.
Ba a yi ba?
Primary.
Eh, in ka ji an yi an ce fa ba ta yi ana.
Haka ne.
Me aka yi in reality, a gasken gaske me aka yi?
To, ya gyara makarantu guda 700 waɗanda primaries ne a cikin jihar Katsina.
Yanzu jihar Katsina tana da makarantu guda 700?
Abin mamaki ne.
Wato kenan
Muna da local government 34.
Local government 34, yanzu a cikin waɗanda ma ke buƙatar gyara aka zaƙulo 700 aka gyara, ba wai iya 700 ɗin ba ne.
A no, ba abin mamaki ba ne ba iya 700 ɗin ne.
Kuma duka a gyara su.
In general a gyara su, ka gane? Amma
Kenan yanzu a iya abin da kai saninka, matsayinka na ɗan jihar Katsina, ba wata makaranta da ta rage a jihar Katsina da ba a gyara
A'a, ban ce maka haka ba. Ban ce maka haka ba. Eh, ban ce maka haka ba.
Kana leƙowa kuma kana zuƙewa, Alhamis.
No, a no, wai ina so, ka gane, ban so ne in yi magana akan abin da bani da tabbaci akan shi, ka gane? Ya zamto kuma gashi nan da suna kage ya shigo ko makamancin wannan. Kamar yadda ka faɗi din.
To, amma yanzu mu kalla a rating ilimin primary da secondary a mulkin wato Malam Dikko Radda, maki nawa zaka bashi? Can ka ce ka bashi maki 50 a sha'anin tsaro, bari mu gani maki nawa zaka bashi yanzu.
Primary da secondary.
Eh.
Eh, to. Zai iya cewa zan bashi maki 40.
40 ya dawo ƙasa?
Eh, to ai ba ka
Duk da makarantu 700 da aka gyara.
Eh, ai ba wai gyaran kaɗai ba ne ba. Misali, akwai shi a yanayin gashi nan da suna ɗin a harkan ɗaukan nauyin karatu da sauransu, ka gane? Wa'anda ni ba ni da yawa Yawa, wa'anda ni kaga ba ni da wani tabbaci akan abu.
Akwai inda yake da rangwame a nan.
Ko ta yarinya da na kai wata makaranta a kwanaki, ina tunanin a nan cikin Katsina, aka ce sai na biya wa zai 30,000 ne komai da komai da registration da wane ne, wane ne, Makarantar gwamnati.
Makarantar gwamnatin jiha.
So kaga Eh, secondary school.
30,000.
So kaga sai na ga Eh, tabbas.
Makarantar gwamnati? Kuma yi mata rajista, aji nawa ne za a sa ta?
Register SS1.
Za a sa ta SS1, bayan ta gama ta rubuta junior WAEC ɗinta, JSS class, za ta je SS1, za a kashe kusan dubu talatin da yan Da ɗan wani abu.
Zan kashe wajen 30,000. Yawa. So
Wanda to talakan da ke neman ya zai ya samu cefanen da zai yi.
Yawa. So amma wannan ina maka magana ne a cikin garin Katsina. Yawa, ban sani ba, maybe a waje, maybe ko bai kai haka ba ko makamancin wannan. So kaga wanda ni a sanin da ne lokacin mu can, lokacin sai Yar'adua da muka yi wannan ɗin nan, mu kawai ina ganin ko 700 ne ko nawa ne aka je aka wannan ɗin nan, ka gane abu? So irin wa'annan abubuwan shine.
To amma na samu labarin, ban katse ka ba, na samu labarin lokacin shi wato Ibrahim Shehu Shema da yake mulkin jihar Katsina, ana ya yi ta ikirarin cewar a lokacin shi mulki wato ilimin primary da secondary kyauta ne, ba a karɓar sisin kwabon kowa.
Ilimi kyauta ne. Kyauta ba wani Ko sisi.
To ya aka haihu a ragaya jim kaɗan bayan wucewa gwamnati ɗaya tsakanin Masari, sai wannan ya shigo a maganan 30,000 a
Eh, to. Ai ba za ka ce jim kaɗan ba, saboda ita kanta Najeriya kaga yadda ta koma ai gaba ɗaya yanayin.
Amma an ka kalli daga kyauta zuwa ɗari, zuwa ga 700 zuwa kyauta, sannan aka sake tsalle zuwa dubu talatin.
Akwai nisa mana oga, ai abin da za ka zo ka duba.
Malam Hamisu, wai ko ko
No, a no, a ka gane, ai idan aka ce aka abin nan, ka dinga duba abubuwa waɗanda suke yanzu. Ka ga misali yanzu, ka diba shi kan shi a yadda shi mulkin ita gwamnatin tarayya ya sanya wani abubuwan, ba za mu yi ta ganin gwamnoni laifinsu da sauransu. Dole a samu laifukansu, amma fa nan ma fa akwai inda matsalar take. In na ce nan, ina nufin Abuja.
Ina?
Wani matsalar origin ɗinta daga nan ne. Ka gane abin?
Menene me zai haɗa laifin, tunda wato shugaban ƙasa kullum ikirari yake cewa yana ba gwamnatocin jihohi kuɗaɗe. Akwai statistic gashi nan a fili, kamar jihar ku ta Katsina, in ka bi za ka ga how many billions of naira aka ba jihar a cikin shekarar nan ma da muke ciki, da shekarar ma Ba ta riga ta yi da kai rabi ba. To za ga irin wannan, tunda gwamnati tana ba da kuɗi kuma ta samar da tsaro, me ya rage? Misali, samar da tsaro ta ba tana da ita take biyan ma'aikatan gwamnati, jami'an tsaro daga matakin ƙasa ita take biya, sannan take sayan makamai, sai dai gwamnatin jiha ta ba da support. Ba ka ganin kamar wannan ba abu ne da ya kamata a ci an ɗaura ma gwamnoni laifi ba? Kamar shi gwamna Dikko Raɗɗa, ƙila lokacin da ya zo a jihar Katsina, su Malam Umaru Musa Yar'adua sun yi iyakacin ƙoƙarin su ganin cewa sun gina jihar. Ibrahim Shekarau, sorry, wannan Ibrahim Shehu Shema, shi ma ya zo ya iyakacin ƙoƙarin shi, shi ya gina ring road na Katsina gaba ɗayan da suka zagaye garin, ya yi modern market wayanda ke kusan ƙananan hukumi 34 an yi wayannan. Ba wai muna faɗa ba ne saboda kilan mu yaba shi zalla kawai, muna son mu kalli irin aikin da shi ma Masari ya zo ya yi nashi. To amma baka ganin kamar a ce ya kamata a ce hubbasar da shi gwamna Dikko Raɗɗa ke yi tafi wannan, musamman a ɓangaren maganar ilimi da su gina raya karkara?
Haka ne gaskiya. Ya kamata ya dage. Ya kamata ya dage gaskiya. Ya kamata a ce ya ƙara hoɓɓasa. Ya kamata a ce ya zama kyauta kawai, ya zamto cewar ɗalibi yana tashi kawai zai tafi makaranta ne a mai rajista da sauransu. Abin da maybe zai iya rage mashi kila maybe kuɗin gashi nan da suna uniform. Kai, uniform ɗin ma ya cancanci a ɗinka ma
Da lokacin ce lokacin shi ma kyauta ake ba.
To ya kamata a ce an gashi nan da suna an abin kai, hatta abin da breakfast da na ga gashi nan da suna, shi kanshi ya kamata a ce ana ba ma ɗalibi, tunda su ma idan haka aka yi masu ko har breakfast ake ba su suna makaranta da sauransu. So su ma ya kamata su dawo da wannan, regardless of ko ma ya ma ƙasar ta zama, gaskiya ya kamata a ce akwai irin wa'annan abubuwa. So gaskiya ya kamata su dage gaskiya. Shi yasa na ce maka kashi 40. Ban ce maka 50 ba, ban ce maka 60 ba.
Kashi 40 ba, wannan kusan faɗuwa ce a wasu makarantu.
Eh, to za
wasu makarantun kuma kenan an faɗi a wannan ɓangaren.
Za a iya cewa haka, maybe zai improving nan gaba. Kaga yanzu duka shekaran shi 2, so maybe nan gaba zai improving, ya ce okay, to shikenan, akwai wuri kaza, tunda muna tabawa can da can da can, bari mu dawo ɓangaren ilimi ɗin nan gadan gadan, tunda dama ita jihar Katsina dama ɓangaren da aka santa kenan.
To Malam Hamisu, a kusan ƙarshen ƙarshe, menene shawarwarinka misali ga ita wannan gwamnati ta Dikko Raɗɗa da sauran wato mukarraban shi da suke tafiyar da matsayinka na ɗan jihar Katsina, musamman mun kalli ɓangaren ilimi, mun kalli kiwon lafiya, mun kalli harkan tsaro da sauransu. Menene abin da za ka faɗa a wannan gaba?
Tsaron dai gaskiya shi zan fi gashi nan da suna ƙarfafa masa gwiwa da faɗi da ba da shawara a kai. Gaskiya babu abin da ya fi shi. Kusan shi tattalin arziki da kake ganin shi, matsalar shi yakan jawo matsalar tsaro. Shi kuma matsalar tsaro shi rusa komai ma yake yi. Zai rusa ɓangaren tattalin arzikin da wani infrastructural development da aka sanya a rai za a yi, ko ƙarya ne ma dai in aka ce za a yi shi ɗin, ko ma dai menene ne dai zai rusa shi.
Tunda yanzu matsalar tsaron tana ta looting wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce an gina jiha, tana canye kuɗin.
sosai Sosai. So gaskiya abin da ya kamar yadda ya nuna cewar a lokacin neman zaɓen shi ya ce shi ko da ta kama ya shiga dajin nan da kanshi zai shiga domin
An fa a lokacin fa an ga gwamna ya wankuro, ko an ja mishi kunni ne, ko dai ya ga abin da ba zai iya ba ne, ko yaya. An ga gwamna da kanshi yana shigen gaba wurin a kesa daji, daga baya an nemi gwamna an rasa a wannan tafiye-tafiyen na shiga
dajuka. Ka san gashi da su abin shi ɓangaren shi gwamnati da kake ganin ta kafin ka zo, kamar lokacin da kake neman aure ne, za ka gaya ma yarinya, "Don't worry, I will take you this, I will do this."
Za ka ɗauki wannan, ka ce wani ma ya ce ko da kwai zan iya ci
za ka gaya da ita. So sai an zo wani lokacin yadda zai iske a shi kan shi rayuwar auren ne zai canja mashi ra'ayi.
Haka ita gwamnati take.
Yau ita ma haka take. So sai ka zo ka hau kan kujerai. Ai ko ni yanzu da nake cewa kaza ya kamata ai kaza ya kamata ai kaza, inda zan hau wurin da sai in ga tunanin ashe hangen da nake yi duk ba haka ba ne ba. Haka Buhari Yawwa, kaga Buhari abin da ya dinga cika baki akan shi kenan.
irin hangen da
Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To da ya zo sai ya ga abin duk ma ashe ba haka yake ba. Ka gane? To sai abin sai ya zo ya
tafi sai an sake, sai ya gano sai an sake zama.
So maybe wannan abin ne ya sanya shi Dikko Raɗɗa wa'annan maganganun na cewa zai shiga daji, tunda har yanzu ma bai gama mulkin ba, bari mu gani, kila zai shiga din wata rana.
Ka gan shi an tafi da shi ana fafatawa.
Ya ma fara bin jami'an tsaro, daga baya ya ɗan zuƙe.
Yawa, so ba abin mamaki ba ne. So gaskiya shi ɗin za mu ƙara ba shi shawara ya ƙara dagewa. Babu wani abu da ya fi wannan shi wannan zaman lafiya. Idan aka kawo aka yi maganin wannan matsalar ta rashin tsaro, insha Allah komai zai tafi normal. Katsina suna ɗaya daga cikin waɗanda suke, gashi nan suna a kwanakin baya, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowace jiha talauci. Suna ɗaya daga ciki. Amma ka taɓa ji ana wani rurutawa ko wani abu? In ka ji jihar za ka ga gashi nan da suna. Sai wannan rashin tsaron ne ya sanya gashi har a BBC da Al Jazeera za ka ga ana sanya su, ana cewa an kashe mutum. So kenan wannan matsalar tsaron ita tafi komai muhimmanci kenan. Idan aka zo aka yi tackling ɗinta, aka zo aka kawo ƙarshen ta, aka ce an samu zaman lafiya, to duk wasu abubuwa daga baya za a yi su, mutane da kansu ma za su yi building ɗin kansu.
To Malam Hamisu, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi da gyara da daidaito a al'amuranmu, kuma Allah ba gwamnati dama da hukumomi damar gabatar da abubuwan da suka kamata da za su taimaka ma al'umma gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin kai da al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai da ka zo muka tattauna tare da kai, ka wakilci mutanen jihar Katsina.
Wai a haka na wakilce su?
Ai da abin da ka faɗi na an ji daɗi ko ba ji daɗi ba, a madadin wakili kake gare su a nan. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
To amin, amin, amin. Na gode sosai, Jamilu.
To masu kallon mu, kun ga yadda muka tattauna tare da babban baƙonmu na musamman, wato Hamisu Yantumaki. Ya yi mana jawabi matuƙa ƙwarai da gaske, duk da dai ya yi balance, ba suka gwamnati kuma baya ba mata 100%. Akwai inda ma ya ce gwamnatin ta samu maki 50 cikin 100 na ƙoƙarin da take yi wani lokacin, wani kuma ɓangaren maganan ilimi da sauran wasu abubuwa ya ce ta samu maki 40. To ƙofa a buɗe take, mai son ya zo ya yaba gwamna Dikko Raɗa ko kuma ya sukan lamiri daga wasu daga cikin abubuwan da Hamisu ya faɗa ko wani abu makamancin wannan, kai kuma wace jiha ne daga arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya, kuna da dama, ko gwamnonin su kansu ko kuma magoya bayan su ko kuma masu sukan lamirin gwamnati, a ƙofa a buɗe take a Tozali TV. Ku shigo ku bayyana ra'ayinku a cikin shirin Don Tuwon Gobe Akan Wanke Tukunya. Yanzu ka a madadin hukumar kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina, da mai taimakawa a wannan shiri har ya zo muku yadda kuka gan shi, da wanda ya sarrafa mana na'ura, Jamilu Abubakar Isa, da na gabatar da shirin nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sadaka yawancin rai, sai wani mako idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin na daban. Ma'asalam, na barku lafiya.